Ina kuke masu amfani da layin MTN, Airtel, Nine Mobile, Glo? Shin kun san za ku iya sayan data 1 gig akan naira 25 kacal ko kuma data 2.5 gig akan naira 300 kacal? Eh, tabbas za ku iya sayan wannan data akan wannan farashi da na saya. Kuma wannan tsari yana kan wayarku ne, amma mutane da yawa ba su san shi ba. Kafin na nuna muku yadda aka saya, idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka yi subscribe, to ka yi like na wannan bidiyo kuma ka yi share ɗinsa domin wasu su amfana. Kamar yadda na faɗa muku, wannan tsari dai akan wayarku yake, kuma sai dai mutane da yawa ba su san shi ba. Wato ta hanyar amfani da application mai suna PalmPay, wanda application na PalmPay kusan kowa yana amfani da shi, ko kuma kusan kowa ya riga da ya san shi. Sai dai mutane da yawa ba su san wannan garaɓasar tana cikinsa ba. To idan ma ka sani, idan ma baka sani ba, to link ɗinsa yana ƙasan wannan bidiyo description, sai a ɗauko shi domin a yi rijista sa. Bayan an yi rijista, sai a buɗe shi kamar yadda ake gani. Nan shine cikin application ɗin, zaka buɗe shi kamar haka. Da zarar ka buɗe, to dama already zaka sanya kuɗinka a ciki ta hanyar da aka saba, wato zaka sa number wayarka, ita ce account number. Zaka sanya kuɗi idan babu kuɗi a ciki domin siyan wannan data. Idan kuma da kuɗi, kai tsaye idan ka buɗe, sai ka shigo nan da aka rubuta data bundle, sai ka danna wurin kamar haka. Bacin ka danna, to a nan sai ka sanya number ka da kake so ka sa. Za ka taɓa wannan wurin ne domin ka zaɓi wani layi kake so ka saya. Idan MTN ne za ka danna, idan Nine Mobile ne, idan Glo ne, idan Airtel ne, duk sai ka danna. So bayan ka sa number, to daga nan shine wajen da ake siyan datar. Ga ta nan 2.5 gig akan naira 300, za ta yi kwana 2. Sannan 1 gig akan naira 125 za ta yi kwana 30. Sai dai kafin siyan wannan datar akwai wata ƙa'ida da dole sai ka bi domin ka samu wannan datar. Ƙa'idar kuwa ita ce dole sai ƙarfe 10 na safe idan za ka siyi 1 gig ɗin nan, dole sai ƙarfe 10 na safe. Da zarar ƙarfe 10 ta yi, ƙarfe 10 sharp, ko da da minti 1 ne kar ta yi, ƙarfe 10 cif, sai ka zo ka danna, kana danna su baka dama ka saya. Sannan 2 gig ɗin idan za ka siya sai ƙarfe 2 na rana. Da zarar ƙarfe 2 ta yi, kana dannawa za ta baka dama ka saya. Saboda haka wannan garaɓasa ce, amma kuma dole sai ka bi wannan ƙa'idojin. Wato dole sai ƙarfe 10 na safe da kuma dole sai ƙarfe 2 na rana sannan za ka siyi wannan data. Kuma datan nan za ta expire ne a kwana 30 ita 1 gig ɗin, sannan 2 gig za ta expire ne a kwana 2 kenan. Da haka a nan idan ka sa number taka, kawai za ka jira lokaci ne ya yi. Kaga kafin lokacin za ka iya shigowa cikin application ɗin ka tsaya, da zarar lokacin ta yi kawai sai ka danna. Idan misali kamar Nine Mobile ne ko Airtel, to za ka danna, shi ma ga nasa garaɓasar. 2 gig ɗin ita kuma akan 250 ne, sannan 1 gig ɗin akan 175 ne. Haka zalika idan Glo ne, shi ma za ka danna. Gashi nan za ka sayi 2 gig ne akan naira 400. Sai kuma idan Nine Mobile ne, shi ma idan ka danna, shi ma gashi nan za ka saya 2 gig akan 250, 1 gig akan 150 ne ma. Amma an fi amfani da line, ko in ce masu amfani da MTN su tasu ta ɗan fi saboda guda biyu ce, duka za ka iya amfani da ita. Ta haka wannan garaɓasa ce ga masu amfani da duka layukan kuma suke son siyan data mai sauƙi. Sannan wannan data za ta yi maka komai da komai, duk abin da kowace data take, ita ma wannan ƙalau za ta yi maka komai, babu abin da za ta yi ba. Kawai dai ka tabbatar wannan lokacin ya yi domin ka zo ka saya. Sannan kuma kullum suke ba da wannan garaɓasa. Zaka na iya jira sai lokaci ya yi domin ka zo kana sayan ta a farashi mai sauƙi. Na gode.